Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya dai shiri ne da yake tattaunawa sannan ya zaƙulo mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, wala a fannin kasuwanci, aikin kamfanonuwa, siyasa, abin da ya shafi soji da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa ta yau da kullum. Manufar shirin ana gayyato manyan mutane ne domin a ji tarihin rayuwarsu, gwagwarmaya da suka yi har kawo wannan mataki da suke ko kuma har zuwa wani matsayi da suke ciki a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, shirin Mazan Jiya na wannan mako ya samu bakuncin Dr. Haruna Galolo ne ko kuma Garus Gololo, wanda aka fi sani da shi haka. Tsohon jami'in soji ne sannan kuma ɗan siyasa wanda kuma ya yi gwagwarmaya musamman ma ga rundunar sojin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, sannan kuma ɗan siyasa ne wanda ya shiga siyasa kuma ake damawa da shi, kuma wannan gwamnati ma ta APC da shi ake damawa a halin yanzu. Dakta, barkanka da shigowa cikin gidan talabijin na Tozali.
Na gode da zuwa Tozali, dama ina ganin ku ne amma yanzu gani a wajen.
To masha Allah, ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihinka. Wane ne kai?
To alhamdulillah, ni ɗin nan an haife ni a garin Gololo. June 16 June 1966 aka haife ni. Kuma babana shi makiyayi ne, mai shanu ne, ni Bafulatani ne gaba da baya. Yana kiwo, yana kiwo, muka ana tafiya, ina ɗan girma, ina ɗan girma, har muka zo muka tafi wani gari ana kiran wajen Marma a Jigawa State kenan. Saboda in rani yayi muna ta tafiya wajen, sai in dinga ganin yaran makaranta kuma suna zuwa suna samu na, sai in gansu da farin riga, a lokacin farin riga, na ce kai, makarantar nan ni ma sai na yi. To shine wata rana sai na je na samu headmaster, ni ce ni zan yi makaranta. Na fara, babana ya zo ya kamo ni, don shi abin da yake so kawai yi kiwo. To da Allah ya ban sa, sai wani malami, malam na yarin yana na a cikin Hadeja, sai kira babana ya ce to wannan yaron da kake gani rabon shi baya wajen kiwon nan, ka bar shi kawai ya yi karatu nan. Shine babana ya sallame, amma dai baya ban wani kuɗi kuma, saboda shi daman bayi da niyan da zan yi wannan Karatu.
karatun. Na'am.
To ina da akwai wata abokiyar mamana ana kiranta Inauro, tana zama a cikin Marma. Sai ita tana aikin fankaso ne kawai take da za ta sayar, za ta yi wani abu. To ni daman kawai sai na zauna a gidan kawai. Da safe zan je talla in dawo kamin tafi makaranta. Amma dai duk ranar makaranta ita ba ta so in yi latti kamin 9, kamin a je assembly, tana so in fara zuwa. Ba a riga na zuwa makaranta, kamin a je na riga ni already ma ina cikin assembly, ba taɓa riga ni ba, ba ta so. Ranar Asabar da Lahadi shine nake mata talla kawai. Kuma duk abin da nake so za ta yi min shi. To shine na zo na yi primary school, na gama wajen, na zo na yi secondary school, kamin na zo na tafi soja kuma.
Kamar a wace shekara ka gama primary da secondary school ɗin?
1977 ne na gama. Primary 7 ne ni ne, kuma na zo na gama secondary school 83. So da na gama secondary school kawai ni na tafi soja. Na zo na tafi soja, ni ban taɓa wani aiki ba banda aikin soja tun da nake, ban taɓa yin sayar da wani abu in saya ba, babu. A aikin sojan nan da na yi, na tafi Liberia sau biyu, na je Yugoslavia, na je Darfur a Sudan, a Cuba, na je kuma Somalia. To duk wajen da na tafi peacekeeping peace, ni tun da nake ba taɓa harbe ni ba.
Wajen kwantar da tarzoma ne da kawo zaman lafiya.
Na kawo zaman lafiya. Na Liberian ɗayan ɗayan da na je na shekara 1, na sake na koma kuma na je na shekara 2. Kuma na je Lebanon ma wajen Hezbollah ɗin nan, UNIFIL. Wancan kuma na ana kiransa United Nations Protection Force a turanci, na Yugoslavia din. Na shekara 1 da wata 6, wanda yanzu haka alhamdulillah ina jin yaren ma. Kuma shi Liberia ɗin ina jin yaren yanzu haka, ina jin Pele ɗin, ina jin Giyo, ina jin Congo Basa. So ni na je kamar na tafi gari yanzu, in dai na yi wata 6 to na riga na kama yaren nan kuma. Yanzu hakan nan yaren Najeriya manya-manyan duka kowane ne kai min zan iya yi.
Yanzu misali akalla za mu iya cewa kana jin yare ya kai nawa kenan?
Ai ni ma ban sani ba, sai dai in an yi kawai na amsa.
Baka ba san adadin su ba.
Wallahi ni kaina ban san nawa nake ji ba. Ni dai na san kawai in an yi yare na ji kawai zan amsa. Don kaga Ibo ma ina yi, ka san kuma ƙarshen yare kenan a Najeriya, wanda su ba sa so ma su yi maka yaren saboda kada ka Wanda ma bai robe yanzu in ka je kai mishi yare zai ce emi ogo Ibo.
koya.
To amma shi wancan in zai maka yare zai ce ana son Ibo. In so English, wai kai mishi yare kada ya ji Hausan mu. Amma kaga har da haka alhamdulillah na riga na kama su.
To misali, kamar ya aka ka iya Ibo, ka iya Yarbanci, ka zauna a wajen su ne ko kuma ya ne?
Sosai, na zauna wajen ai mostly. Na zauna a Lagos, na zauna a Ibadan, kuma a can na zauna a Onitsha, na zauna a Owerri a aikin so na ji yaren wannan nasu din. Kuma na zauna a Benue, Tiv ma ni yana ji. Ni ko ina ne kawai in ka buga kawai zan amsa. In dai ni ne wata 6 a gari, to ba na son wani kawai, saboda daman daga na zo abokanai na su ne wanda baya jin turanci, don kana so ka koyi yare dole sai an zazzage ka.
Sosai.
Ba za ka nuna kai oga ba ne ka zo, in dai kana so ka ji yare to dama sai an zage ka, in ba zage ka ba za ka koyi yare da wuri ba.
Ka shiga harkar jami'in tsaro, soja kenan. Dama kana da sha'awa ka zama soja ne yasa bayan ka gama secondary school ka shiga, ko kuma dai kawai yanayi ne ya kawo haka?
Ba wani yanayi, ni daman kawai zanzaro nake so in yi kawai. Don in na gansu a zanzare kawai zan ce ai ni ma ina so in shiga kawai. Kawai ni na gani kawai ni ma ina so in shiga ne kawai. Kuma na ga cewar a matsayina na mai kiwon shanu in na shiga wannan ɗin ai ya fi min kawai ƙure a daka kenan a lokacin. In ka shiga a lokacin ai ka ƙure a daka. Ba wani abu. So shine na tafi na shiga kawai. Kuma ban so ɗaya na taɓa zuwa kawai aka ɗauke ni a rana. Kuma ba wanda ya kai ni ni. Ni na kai kaina kawai, na ce ni kawai zan shiga kawai. Kuma da na je so ɗaya aka ɗauke ni, akwai wani Majibula ma ya rasu yanzu, shi ne ya ce wannan yaro a ɗauke shi kawai. Kawai ya ji hannu na riƙe ni kawai ya ce a ɗauke ni kawai, aka ɗauke ni. Ni ban je ko wani ya taimake a lokacin ai in za ka shiga aiki ba irin na yanzu ba ne. Wanda za ka shiga aiki ka je ka na ga yanzu, kaga yanzu in za ka yanzu mutane recruitment ma in za a shiga mutane sai su dinga karɓan kuɗi a hannun mutane.
Sosai.
Wanda ba yi kyau haka ba. Ni yanzu in an ba slot ina da shi har yanzu. Ba na karɓan ko naira 5 saboda ni na shiga kyauta ne. Kuma in zan taimake ka kyauta ne za ka shiga, ni ma ba zan taɓa in ce ya za a yi ba saboda ni kyauta zan shiga ne.
Sosai.
To tun da zan shiga kyauta ya zan zo kuma in dame ka kai kuma ka shiga, kai ma ya kamata ka shiga kyauta. Kuma ni abu da na gani mutane irin mu kamar masu shekarun mu, in ka sa yara ƙanana aiki kai kuma ka tafi, to kai da matsala kun rabu.
Kun rabu ƙwarai.
Kuma maganan wai ka yi noma ma babu, ni ba na noma, ban taɓa zuwa wani gona ba, gona na shune wanda na sa su aiki.
Sosai.
Zan kira ka ban ce kai tura min kaza, a ranka dai ba da kaza, in ce to turo min yanda kake da shi ne. Gonanka kenan, ba ruwanka da ruwan sama, ko ba ruwan sama ba kai kana da ruwan sama.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai kaɗai ka shiga har ka fita baka ɗauka kowa ba, to ai ba wani maganar rani kuma wahala ya same ka.
Gaskiya ne. A misali bayan ka shiga aikin soji, akwai wasu ɗan ƙalubale da ka fuskanta ne a ciki?
Ni na shiga sojan nan ƙalubale, ai dai an ce maka ƙalubale kam kaɗan ne. Ai duk aikin da ka shiga akwai masu son ka, akwai wanda ba sa son ka. Kuma duk wanda ya gaya maka wai ya shiga aiki har ya fita bai samu matsala ba, ai ba zai ba. Na samu ƙalubale sosai sosai, amma dai da Allah da ikonsa har na zo na fita. Amma na samu ƙalubale sosai. Ai ba aikin da zaka shiga wani yana son ka, wani ba son ka.
Wani baya son ka.
Kuma in an ga cewar kana wani abu da ya kamata ka yi, wani kuma ba zai so wannan ba. So ni kaman ba da wani, har na fito ma ana kira na Mandela, don duk abu da za a yi magudi ba zan yarda ba ni. Zan tada balli kawai ce ba zai yiwu ba kawai. Duk abu da za a yi. Kuma daga waje sojojin magana suna kira na Mandela ne ai.
Kamar me yasa ake cewa hakan?
Saboda duk abin da za a cuce su ni ba zan yarda ba. In an kawo na zan ce ba zai yiwu ba kawai. In misali ana ba su dala 5, ana ba ofisa dala 15, shi ma a ba shi dala 15. Saboda akwai abin da ake kira trench, rami nan na yaƙi, shi ne yake gaba. Kai kana nan kana shan shayi Abuja, yanzu ana can a Lake Chad ana ba su wuta, ya abun zai yi haka?
Ba zai yi ba.
Abun da yasa kaga kenan tsaron mu yana muna so ya zama intact. Arrears ɗinsu akwai abun da ake kira night allowance na arrears. A ba su kuɗin su a hannunsu. A ba in police zai a bai kuɗin sa a hannunsa zai tafi duty. Za ka je duty, special duty, a baka kuɗin ka a hannu. Amma in dai har aka ba wani, kaga misali yanzu in aka kamar na soja kenan nake faɗa. In aka ba da kuɗi zai je wajen director of army and finance, sai ya sake shi zuwa div. Div kuma sai su sake zuwa brigade. Brigade kuma sai su sake zuwa battalion. To battalion daga wajen kuma su ma kafin su sake wa kowa. So kaga wannan kuɗin ya bi wajen hannu nawa ka gani?
Gaskiya dai.
Wajen hannu fudu. To in ya kaga in ya samu da wasu yan kidnapper a hannu, don kowane aiki da akwai yan kidnapper, su kawai aljihunsu suka sani ba wai aikin ba.
Kwarai.
Kuma in dai ba an samu wannan wajen ba, ba za mu samu nasara ba. Kamar kaga na Najeriya wahalar da muke sha har yanzu nan, maganar local government, in dai ba ba su kuɗin su direct ba, Ba a ba su kuɗin su direct ba, sai dai a ba gwamna ya ba su, ai kaga ba zai ba. Yanzu kaga lokacin Buhari akwai signing da na 13% na wanda suke yin wajen da mai yake fita ƙauyuka ɗin. To 13% ɗin ai ba a ba su ba.
Har yanzu.
Gwamnonin ake ba su, kuma ba a ba su ba. To kaga irin wannan abu, in dai ba za a yi shi direct ba, har abada muna cikin matsala.
Akwai magana da kai na ɗan ƙalubale da ka fuskanta, saboda masu kallo da sauraro, wani ya ji ka zama wane, ka zama wane, ka yi wannan kaza kaza da sauransu. A ɗan tuna musu ɗan ɗaya ko biyu daga cikin ɗan ƙalubalen da ka fuskanta wanda ba za ka iya mantawa ba.
Akwai ƙalubalen da fuskanta ma na hartashi musamman ma. Saboda akwai time a Liberia da muka je, mun je an ba su an su mutane abinci, an rufe wani sojoji a Tomun, mun je mun buɗe su a Ngulodi. Muna zaune aka buga wani RPG guda uku. Ya zo, ban taɓa ganin masifa irin wannan ba ranar. Da aka buga RPG ɗin, sai ta zo ta daki train ɗin. Ya yi sama, hayaƙi ya rufe wannan wajen. So mutane da ma suna ce ko na mutu ma. Ni kuma bai taɓa ni ba, saboda ina gindin wata bushiyar ayaba. Ka san shi ayaba ɗin nan, in dai wani abu ne ko ba kaman shi. Ayaba ba?
Eh.
A ai bom ba fasa shege, kamar ɗakin soro ne. Yanzu in kana ɗakin soro ana buga bom, ba zan fita ba, amma wannan ɗakin daga na ji an fara zan fita ɗari, saboda in yadda ki wani ma da ki wannan abun har target ne. Kamawa zai da wuta, amma in dai soro ne na ƙasa, wallahi ba zai fita ba. In an buga harsashi ba zai ya fita ya same ka ba. To shine da aka buga ya zo bai samu ba. Kuma akwai time da na zo muka ɗauka mota muka je muka yi haɗari. Motan ta yi ta juya wajen sau biyar, ni kawai na fita. So kuma duk mutum da ka gan shi fa, wai ya ce maka wai yayi kaza, yayi kaza, ya ji jiki.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani, na sayar da fankaso, na sayar da kifi, na sayar da ɗan wake, na sayar da rake, na sayar da chocolate. Eh, irin na mutane je yi talla, na yi kalanda wanda irin ake rubuta mutane ɗin na kaji, za a bani kaji, sai a je a rubuta sunanka, in an buɗe an ga foton wanda ka ɗauka, in tsintsiya ne ko miye kaci.
Kaci.
To duk wanda ka gan shi fa, ba wanda zai gaya maka wai bai ji jiki ba, babu shi, babu. Kowaye ne ya sha wahala, kada ka gan shi kawai ya ce wai a wannan yayi a ina. In ya gaya maka wajen da ya fito da kuma ganinsa, za ka yi mamaki.
To ya rayuwar ta kasance bayan ka bar gidan soja?
A rayuwa kamin zan bar gidan soja ma lafiya lau, ba da wani matsala. Kuma da na bari na zo na shiga siyasa. 2014 kenan na shiga siyasa APC, wanda nake har yanzu, saboda shi shugaban ƙasa na yanzu, tun ina soja ya taimaka min ya yi yawa, tun yana gwamna.
Shi shugaba Bola Tinubu.
Bola Ahmed Tinubu, ba ni ba da shi ba iso har gobe da safe, ba wani iso. Kuma ya yi min taimakon da wani da yawa 'yan arewa ma ba su yi ba. To shi ne sa da na dawo sai na same shi, ya ce a shi fa yanzu sun shiga wani party maja, wato APC, saboda haka ni wane zan yi? Na ce ai fatin da kake excellency wajen In ina da mutunci, ya saya min gida, ya bani mota, ya bani mota, ya sake ya bani mota, to ya za a yi kuma fatin da kake kuma in fita in shiga wani fati?
Ita zan shiga. Ba zai yi ba.
Ai ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Shine na zo na shiga fatin. Da na shiga fatin muka yi, Buhari ya zo shekara 8 ya sauka, da ya zo sake yi, sai PDP suka kira ni. Suka ce to ni suna so in zo in shiga fatin su saboda in yi. Na ce a'a, ai yanzu ne ma ya kamata in yi aiki, saboda yanzu ne Bola Ahmed Tinubu yake neman shugaban kasa, kuma abun da ya min ya kamata ni in saka masa wajen zaɓen.
Sosai.
Ba wai wani abu, yanzu ne ya kamata in je gidan TV in yi kamfen sosai. Suka ce to su in aka yi haka, wasu yara har suka kira ni wai kashewa. Na ce ai ni da mutuwan ma nake, in dai akwai mutuwa ma a kira to soja kuma ya nuna masa mutuwa.
Kwarai kuwa.
Ni abu bi ba na tsoron mutuwa, ba na tsoron ciwo, ba na tsoron ɗauri, kamu ba a ba na tsoron sa. To wani kamu zaka ji ne zan je a gitta ni a itace? Akwai kamun da ya fi wannan?
Babu.
To kamu na dundundun kenan, wannan da za a kama ka dole sai ka ci abinci ba.
Shi ne.
A baka abinci ka ci kai me, ni ba na tsoron wannan abu. To yi ne yake musu duk abin da ya kamata su yi. To sai suka zo, shi wanda yake neman shugaban ƙasa, sai suka ce ya ce wai shi na PDP in ya ci zai ɗaure ni. Na ce a to ba zai bari sai ya ci ba, sai ka bari sai ka ci tukun sai ka ɗaure gololo, amma baka ci ba ka ce za ka ɗaure ni.
Gaskiya ne.
To su ma wannan su obidient ne suka dinga kaza. Na ce kai ji mana, Ni fa ko ina, ko da dare ne ku kira ni zan zo waje. Ni fa ga fatin da nake.
Shine.
Tinubu nake gaba da ba, daga takalmi na har fula na Tinubu nake. Ba zan zo ina wani waje ba, babu. Shine kawai na zo na shiga. To kuma har yanzu ina nan.
Jam'iyyar ku ta APC, me yasa a wancan lokaci a shekarar 2014 ka zaɓi jam'iyyar APC ba jam'iyyar PDP ba a lokacin da zaka shiga ba?
To ai already shi wanda nake bi Tinubu kaman sa ne yanzu, sa in wanda in ka kai su gona, ba in kana noman nan ba sai da ka riƙe garman a haka bai. Ga direban mota wanda nake bi tuntuni, sai in koma wata kuma in koma conductor, kai kaga zai Bayan ina zama direba mai zaman banza kawai a gaban mota, sai in koma kuma in bi ina kare mota.
Ba zai ba. Gaskiya.
Ai ba zai yi ba ai. Ga wajen da aka san ka. Kuma yanzu ko in kai Google ma kawai za ga Garus Golul, za ga APC chieftaincy. To kuma in koma wani party kuma a ce min ya. Na zama irin wasu mutane kenan, ba na son faɗa suna, wanda ba su da party, daga wannan party sai wannan party. Ni na son tsaya party da nake kawai.
Jam'iyyar ku ta APC ta shafe shekara 8 tana mulkan Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ka kalli gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Kai masani ne a fannin tsaro, kai tsohon jami'in tsaro ne. Idan ka kalli ɓangare na tsaro a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekara 8, wani irin alƙalanci za ka mata?
Eh, ya yi nasara a waje kashi uku. First, wannan bomb da yake tashi da. Don kamin ya zo in ka ga jaka kai ma zai ka fita da gudu. Don na taɓa zuwa wani mutum zan ɗauke shi sai na da jaka sai na ɗauke shi. Ni kaɗai ne nake tuka mota. Na fito daga Zaria sai ya gashi ya gani ni kuma zan zo Kaduna. Sai ya tare ni, sai na tsaya da jaka shi sai na ɗauke shi. Sai muna tafiya ce wai da wani mota ne sun gan shi da jaka ba ɗauke wai nace saboda wai saboda bom. Nace to ni ba na tsoron wani mutuwa, in kana da shi ma ka sake mu mutu gaba ɗaya, in kai ma ka mutu ni ma in mutu, akwai wani abu da ya fi wannan?
Babu.
So ni kaga wannan, sannan kuma kamin ya zo ka san Boko Haram ɗin sun riga sun kama ko ina Borno banda municipal kawai. Yanzu babu su a wajen, sun kama Maiha, sun kama Mubi, har sun ce sunan Mubi lokacin Dar es Salaam.
Ƙwarai kuwa, Adamawa.
To yanzu babu wannan mutane, sun koma an sa su a gefe ɗaya. A wannan gwamnatin Buhari ya ƙoƙari. Sannan duk kuɗin da ya kamata a ba security an ba su a lokacin. So in dai ana ga laifin ba sai dai a ga laifin su jami'an security na tsaro din, kuɗin da aka ba su me suka yi da shi?
Tsofi waɗanda suka riƙe.
Wanda suka yi. Don ka san mu muna da wani matsala ɗaya. Har yanzu minista ɗaya kawai ake bincike. Ministan lokacin Jonathan, Allison Madueke ɗin nan. Ya kamata ministocin da suka wuce ɗin nan na Buhari duka su ma kira su.
Akwai masu kashi a gindi kenan.
Ai yayi yawa ma. Kuɗin da aka karɓa duka yana wajen su ai. Ba ya kamata sai mun je mun ciyo bashi ba, kowa a kira shi mana ya zo ya nuna abun da ya yi. Yanzu misali bari in baka wani ɗaya. Minista na education ɗan state ɗina ne, Bauchi State. Perm Sec.
Adamu Adamu.
Eh, Perm Sec ya yi retire daga Ministry of Education, yanzu shine kuma TETFund, har yanzu ma shine a TETFund. Ka taba gani wajen da Perm Sec kawai ya retire kuma a ɗauke shi a kai shi TETFund, kuma har yanzu shine a TETFund ɗin? Wani ɗin nan ya kamata da ya retire da ya je break wani kuma ya zo. Kamar shi kaɗai ne. Perm Sec fa na last rank kenan na farin kaya na education ya retire kamar yau, gobe da safe aka kori bogoro aka bashi. Ina kaga irin wannan abu?
Shine.
Kuma kuɗin da ake ajiyewa ɗin nan ana gina kayan nan nawa ne? Ya kamata a sa audit. Kuma yan majalisar mu ya kamata su yi bincike. An bani kuɗi ban yi aiki ba, a bincike ni ina kuɗin nan suke, nawa ne na kashe, kuma me aka yi da shi. Abun kaga yanzu Niger Delta, sai dai ka gansu a TV abun da suke yi ɗin nan, Niger Delta Development ɗin nan, ba za ka san abun da aka yi ba. Haka namu ma na North East Development ɗin nan, su fito su nuna hanyar da suka yi na North East Development. Ai ana sa musu kuɗi, kuma MD ɗin ya shekara 5 kuma an sake an ƙara mishi 5. Shi kuma haka wancan ɗin na Niger Delta ɗin ya yi shekara 5 a acting, kuma an sake an confirming nashi. To ina za mu ci gaba?
Shi ne. Amma misali idan ka kalli ministocin Buhari, za ka iya cewa kusan gabaki ɗayansu kenan akwai masu matsala kenan?
Ai gaba ɗayan, to wani minista ne? Ni ban ga wani minista wanda yake wai kamar na Fashola ya ce muna zai gama wannan hanyar daga nan zuwa Kano zuwa Kaduna, an gama hanyar? Ya ce an yi wata hanya daga Kalba za ta zo ta fita a Benue, a Katsina, a Bandika, Katsina Ala, ta fita a Taraba, an yi? Hanyar Ibadan Express zuwa Lagos tun lokacin Obasanjo ake ba da contract, an yi a cibin wannan abu? Bai yi ba. To Sannan an ga shi Timi Sylva wanda ya contest APC a Bayelsa, ya ce kamin March refinery zai fara aiki, ya fara aiki.
Man fetur.
To duk abu da za mu yi dai, wannan refinery din guda, Kaduna refinery, Warri, Port Harcourt, Lagos, in dai ba su yi aiki ba, wannan tsadan mai din ba zai kare ba. Ya kai ka taba ganin a ɗauka crude oil a je a sayar a can, sannan mu mu sayo wani mai kuma mu dawo da shi? Ina ka taba ganin irin wannan abu?
Shine akwai abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala shekaru 8 ɗin shi a mulki, amma akwai matsaloli da zan iya cewa ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take magana. Duk da dai jam'iyyar APC ce ga baki ɗaya ta zo ta zarce, ta samu nasara a zaɓe da aka gudanar a kwanakin bayan nan. Mun ji maganganu daga tsohon, zan iya cewa shi mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, yana magana cewa an gada musu matsaloli a Najeriya, wanda 'yan Najeriya sun yi mamaki ganin cewa dukan ku jam'iyya ɗaya ce, ga kuma an fara samun wannan baraka. Me hakan yake nufi a wajen ku?
Ni kaina ma ban ji daɗi abin da ya faɗa ba. Ni dai ina ɗaya daga cikin wanda suka kawo shi, ko a gabansa zan faɗa.
Kamar ya ka kawo shi?
Ni na ba shugaban ƙasa shawara na ce a ɗauke, saboda tun da aka tun 99 general, retired generals ake ba, kuma ba a yi achieving abin da ya kamata ba. Abin da ya kamata mu same shi ba mu same shi ba. To a gwada wani daban kuma mu gani, ko DSS ko police mu gani. Ina daga cikin ɗaya da na ba shugaban ƙasa shawara, kuma na ba da reason ɗina, kuma ya yarda. To wannan ya wuce, amma bai kamata shi ya ce wai sun gaji ko wani abu. Abin da ni na yi tsammani yanzu zai faɗa, mun ya ce ya samu nasara a Zamfara, abun ya rage. Ya samu nasara a Katsina da aka kakkashe mutane, ya rage. Ya samu abu a Niger, abun ya rage. An samu wani abu nasara a Borno, ya an samu wani matsala a Yobe, wajen Gaidam ɗin nan da ake kai attack, an sa jami'an tsaro kamar kaza wanda za su dinga bataliya ko kuma brigade suna tsare da wajen, kuma ya ga chief of army staff a yi kaza, ko chief of defense staff su yi kaza, su yi kaza. Shi ne ya kamata a faɗa, amma ba ce wai sun gaji matsala na kaza daga wajen wannan gwamnati. Yanzu maganan wai wane kaza na gaje shi, wannan bata taso ba. Me ya kai za ka yi a gaba shi ne ake so a yi kawai. Ni haka ne tsammani ai, kuma ni ban ji daɗin maganan da ya ba kawai. Ko a gabansa ma zan faɗa, ban ji daɗin ta ba kawai.
Amma shi Nuhu Ribadu ya kasance shine mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro a kwanakin baya, ko kuma in ce a da Baba Gana Monguno shine ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara a fannin na tsaro. Misali, idan ka kwatanta waɗannan mutane guda biyu masu ba da shawara, kana ganin cewa Nuhu Ribadu zai iya taimakawa wajen daƙile waɗannan matsaloli fiye da Monguno?
Monguno ya shekara 8 ba abin da ya dagule. Ka taɓa ganin shi a Maiduguri? Monguno ɗin ai Maiduguri ne, kamar ni dan Bauchi yanzu Gololo ai Bauchi ce. Ana bala'i can a Maiduguri, ka taɓa ganin sa, ka gan shi a Baga ya je yana shan shayi da sojoji a wajen, ko kuma yana karɓar abinci da su a kicin sojojin? Bai taɓa zuwa ba. To kai kana can ana ta bala'i, kana zaune an ai ba shi kawai abin da ya ƙoƙari ya rubuta, ya dinga rubuta takardu. Kuma aikin soja ba wai rubuta takardu ba ne ko aikin tsaro, a'a, abun da za ka yi ne shine abu da ya kamata. To da yanda na gani Ribadu ya taso zai iya yi, don kaga yanzu course mate ne dukansu. Chief of Army Staff Lokoja kenan, Lieutenant General Lokoja, da Hassan, Chief of Air Staff, da Gala na Naval Staff, su dukansu 39 regular ne. To shi Chief of Defense Staff shine Christopher Musa, shi 38 ne. Kaga shi senior su ne da shekara ɗaya, amma duka sun haɗu dama NDA kamin ma ya fito.
Senior su ne.
To wannan course mate ɗin za su unity ɗin su already su course mate ne, za su yi tare. To amma in ka ɗauka ka ba wani senior, misali a ce 31 ko 32, dukansu suna nan. To kaga shi 31 ba zai yarda ba, tunda shi senior wancan ne, ba zai yarda su yi meeting ba.
Ba zai yarda. Sosai.
Kuma ba synergy, kuma wancan din ba zai kira su shi ya zo ya da ba da wani sani, zai ga abun da ya kamata kawai zai yi. So amma a yanzu in ka duba kowanne da ake samun nasara a yaƙi ne, ai ya ɗan ɗara na da.
Ya ɗan ɗara.
Saboda kaga ko irin ɗaukan mutane da ake ɗinan ya ɗan ragu. Ba don globally ne wannan abu. Kaga ko shekaran jiya an kashe wajen mutane 100 a Burkina Faso. Kuma an kashe wasu ma a Niger. Ga su kuma a ko'ina, ga na Mali kwanan nan suka kama wani gari Kidal, wanda aka yi yaƙi a Mali. So abun is ko ina duk duniya ne. Abun da muke fata dai sojojin mu ni don na yaki da Christopher ɗin na san shi, Christopher Musa. Na yaki da Lokojan na san shi. So kuma shi wannan gal na a Navy na san shi. So wannan mutane yanzu wanda aka kawo mutane ne wanda yake cewa su fa Abun da Najeriya da za su yi aiki ne shine, kuma daman Najeriya kamata a yi wa aiki ya zama patriotic. In ka duba a lokacin Buhari, Air Force sun fi army ma aiki.
Sun fi.
Air Force sun lokacin da Sadi yana chief of Air Staff ya fi Buratai aiki. Ko a ko ina zan faɗa. So abun synergy na aiki shine magana, kuma commanders ɗinka. Yanzu kai misali, in ka duba lokacin Buratai, wanda mutane da suka je court martial an fiye ƙirga su. Manjo General wanda aka kore su aka ɗaure su sun yawa. To ya za a yi wani zai je ya yi aiki? Ai ba zai yi ba. Kuma in ka ce wannan mutumin nan ɓarawo ne, kai ma yan bincike ka, kai ma ɓarawo ne. Ni ma ina cikin ɓarawo, ni kai na in an ban Qur'ani ba zan rantse ba. Ba zan rantse ba.
A to kana nufin kenan a duk Najeriya ba wani ma'aikaci da zaka ce ba ɓarawo bane?
To ai ba zai yiwu ba ma ka ce wai kai kawai gaba ɗaya kai baka taɓa ɗaukan wani kobon wani ba, ba zai yiwu ba ne ba kawai. Ni ba in an ban Qur'ani wallahi ba zan rantse ba. A wajen zan aje butan tsallaka katanga, sai dai zuwa ɗauko buta dawo da shi, ba zai yiwu ba. Don abun ba zai yiwu ba ne ba yi. Sai dai wani ya fi wani. Wannan na yarda da shi.
To masu kallo da sauraro, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Kuma a daidai wannan lokaci shirin mazan jiya ne a daidai wannan gaba muke tattaunawa da Dr. Wato Galolo, wanda muke tattauna da shi. Idan muka dawo shirin zai ɗora.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu goma, shirin namu na muleka mujallar Tozali. Muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ana haska shi shirin Tozali a yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma shirin mazan jiya ne a daidai wannan lokacin. Ni Muhammad Suleiman Yobe nake tattaunawa da Dr. Galolo, wanda muke tattaunawa da shi akan abubuwa da suka shafi Najeriya, tarihinsa da kuma nasara da kuma ƙalubale da Najeriya take fuskanta, da kuma irin yanda ya yi aiki a gidan soja tsawon shekaru kafin ya ritaya a shekara ta 2014. Yanzu haka kuwa ɗaya ne daga ciki ko kuma dattawa ne, ɗaya daga cikin dattijai ne na jam'iyyar APC a nan Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasara a zaɓen shekara ta 2015, 2019, har ma wannan sabuwar gwamnati a shekara ta 2023, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara a zaɓen da aka gudanar a watan Fabrairu na shekara ta 2023. Dakta, barkamu da dawowa.
Barka.
Ka shiga harkoki na siyasa, menene ya ja ra'ayinka? Kana da manufa ce ta tsayawa takara, ko kuma dai ka gano ne akwai wata hanyoyi da zaka bi wajen taimakon al'umma? Menene babban dalilin ka na shiga siyasa?
Babban ni abin da ya sa na shiga siyasa, farko ma dai saboda Tinubu kawai. Saboda na ga ya taimaka min tun ni ina na a soja, kuma yanzu yana cikin siyasa kamar mai gidana, dole ne in shiga kawai in taimaka. Amma ni ko manajan fiye wata bana nema a siyasa, wanda a zaɓe ni bana yi.
Kamar misali ba za ka yi adalci bane ko kuma me?
A'a, zan taimaka dai kawai wani ya zo. Duk aikin da na yi kuma sai na zo na sake na contesting ko gwamna ko wani senator wanda suke a wajen su yi kawai. Ni ai na riga na gama aiki na. Tun da na yi soja na fito lafiya, kuma ina na a cikin siyasa, in an bani appointment zan karɓa. Amma ni ba zan yi contesting ba. Ko gwamna ko wani abu dai matsayi ba na yi. Ba zan tsaya ba. Saboda mutum wanda zai zo ya contesting, na fi so shi ya zo, ni ma in taimaka ya zo. Kaga in na kira shi a waya zai ce oga ma ya taimaka min na zo. Amma ka zo kuna kokowa da yaro, ina cika form, shi yana cika form, wai ni ma zan yi contesting, wannan ni ba zan yi ba. Amma zan taimaka, ina nan kuma a APC har gobe da safe, kuma ko da daren nan Tinubu ya sake fito ina bayan shi. Kuma duk wanda ya tsayar ya nuna shi a hannu ya ce wannan shine za mu yi, nima shi zan yi.
Tun wani lokaci ne ka san Tinubu, kuma ya aka yi ko ka san juna?
Tinubu na san shi tun lokacin da yana gwamna Lagos. Akwai wani mutum Moyiwa, shi ya haɗa mu da Tinubu.
To ranar da ya haɗa mu da Tinubu, ya rubuta min takarda in zo, ban zo ba. Ina zaune a ofis katsam sai gashi ya zo, ya ce to tun da shi ni ba zan zo ba, shi gashi ya zo, gwamna guda. To tun daga lokacin sai na ji kawai mutumin ya yi min kawai. In dai gwamna zai tashi ya je wajen wani wanda ba gwamna ba, kuma yana gwamna na jihar, kuma ni ina jihar. So sai daga cewar kuma a wannan abun ya yi min duk abun da ya kamata yi. Ya saya min gida, ya bani mota, ya yi min me. To ya za a yi ni yanzu zai zo kuma yana shugaban kasa ba zan yi shi ba? Ko kuma ya ai time da na fito kawai ya ce ga fatin da yake shi. Ni ina fatin a Lagos na je na same shi. Ya ce fatin da yake yanzu APC, na ce ni ma APC nake, Your Excellency. Me yasa? Na ce ai ni duk motar da kake a ciki ina cikin motar nan, ba zan tsaya a bar ni a tasha ba. Mutane da yawa sun kira ni wannan fatin ka, na ce a'a, ni fa ina nan. Da aka zo Buhari ya zo ya hau, aka yi shekara 8, aka ce ba a bani ko manajan fiye wata ba, in bar APC me na ce ina nan a APC. Sai dai shi wanda ya kawo ni in ya bar fatin a yau, da a ce Tinubu ya bar APC, da tun da rana ma ni ma a ranar ni ma zan bi shi kawai, zan ce ni ma na bari. Amma tun da yana na APC ni ma na zauna. Ya zo kuma Buhari ya gama shekaransa 8, ya zo ya ce zai shiga wannan, ce alhamdulillah, yanzu ne za mu yi aiki sosai abin da ya kamata mu yi. Tun da yanzu ka zo wannan ne ka don mu ba mu da kuɗin da za mu baka ko kuma ba mu da abin da za mu baka, amma bakin mu a gidan TV da gidan jarida shine wanda za mu bayar. Mutane sun sa su kira ni ina kamfen wannan, shi bai robe, ni ba Fulatani, ga ba Fulatani, nace ko saniya ne, ni bai robe zan yi kawai.
Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shekara 8 ta tafi. Aka kare wannan gwamnati ba a ga an baka mukami ba, kamar gudunmawar ka ce bata kai ba ko kuma menene faru?
Wato ai ka san shi mukami daga wajen Allah ne, ni haka na gani kawai. Duk abun da ka gani bai zo ba daga wajen Allah ne. In baka samu ba, ba kuma ba da za a yi gaba ɗaya don an yi kamfen kowa a bashi appointment. Sai ya ba wani, kai baka samu ba kuma sai ka haƙura, wani lokacin sai ya baka. Yanzu ai za a bani insha Allah, ina ciki yanzu.
Amma wancan gwamnatin an mata hidima, ka mata hidima sosai.
Na yi mata hidima fiye da yadda kake zato, amma dai tun da dai ban samu ba yi kenan, kamar ka kai aure sadaki ne sai yarinya ta ce ta yanzu tana da shawara ko iyayenta. Kaga kai za ka iya ka yafe sadakin kawai, ka ce ka yi haƙuri ko kuma ka ce a mayar maka da kuɗin ka, amma ni sai na ce na yafe kawai duk abin da na yi, duk hidimar da na yi na yafe ta.
'Yan Najeriya suna ta ƙorafi a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shekaru 8 da ta yi. Idan ka kalli ita gwamnatin nasa gabaki ɗaya ta kowane ɓangare, wani irin alƙalanci za ka yi mata? Akwai abubuwa da dama da 'yan Najeriya suke ƙorafi: tashin dala, taɓarɓarewar tattalin arziki, ga matsala ta rashin tsaro, ga kuma ta tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke fuskanta, ga kuma uwa uba matsaloli da ake fuskanta musamman ma ga 'yan Najeriya, harka ta karatu, harka ta kwadago da sauransu. Idan ka kalli gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wani irin alƙalanci za ka yi mata, sannan wani irin maki za ka bata?
Mutane ba su yi wa Buhari adalci ba, mu 'yan arewa ma. Saboda duk wani mutum mai ɗaura belt ɗan arewa ne lokacin Buhari. Kuma ba a taɓa ba da appointment na 'yan arewa ba kamar lokacin gwamnatin Buhari. Buhari kam shine zai fito yau aiki ko ministocin za su fito. Ai ba mu yi wa kanmu adalci, mu zagi 'yan uwanmu wanda aka ba su mukami, daga su sai iyalinsu kawai da 'ya'yansu. Amma Buhari komi ya kamata ya yi muna mu a arewa. Mu ne azzalumai mayaudara wanda ba mu san ciwon kanmu ba. Shi ne sa da wannan gwamnati ta zo aka ce an ba da wannan, an ba su mukami kaza, an ba su mukami kaza, Yorubawa ne nake kowa ya shiru. Lokacin Buhari haka kai. To don yanzu ya zo ya ce zai, ai sai ku bari shi yayi. Ba mu da wani magana da za mu yi. Buhari ya riga ba appointment duk na 'yan arewa da ya kamata mu yi wa kanmu, mu yi wa kanmu, amma ba mu yi ba. To ya za a ce gwamnati, ai ni gwamnatin Buhari duk abin da ya kamata 'yan arewa an yi muna. Mu ne ba mu yi wa kanmu kawai ba, ba mu yi wa kanmu adalci ba. An ba su appointment, daga su sai iyalinsu sai ƴaƴansu sai shiga jirgi zuwa waje. Su je su sai gidaje a waje kuma su dawo. In mun zo kuma sai ya ce wai sai kayi, sai kayi ne, ba kai komai ba tuntuni a gida. Sun daina wasu ma ba sa zuwa ƙauyen su ma kuma.
Idan muka dawo muka kalli a wannan sabuwar gwamnati da ta shigo, Bola Ahmad Tinubu, wasu 'yan Najeriya sun fara tunanin anya kuwa ma shi Tinubu zai iya, musamman ma 'yan watannin nan guda 5 da aka yi, ga ɗan matsaloli da Najeriya ta fuskanci kanta a ciki, ko kuma ce 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki. Ya kake kallon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu?
Ai kamin Tinubu ya zo ai akwai matsala. An yi fele kuɗin nan da ya canja ai ya kakkarya Najeriya.
Central Bank gwamna, wannan kuɗin da ya canja, in ba don Allah ya taimake mu ba, Matawalle da Yahaya Bello, His Excellency gwamnan Kogi yanzu, da kuma Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, ai Allah ya saka musu da alheri. In ba don sun je kotun nan ba, aka ce a dinga karɓan tsohon kuɗin nan ba, da yanzu ni ma kaina bana magana a gidan TV nan, da na daɗe a isolation center, don ba kana da kuɗi ba abun da zaka saya babu shi. So wannan abun ya jijjiga 'yan Najeriya, ya ƙara shiga wani matsala. Kuma shi gwamnatin Tinubu yanzu ba za mu iya mu ce kaza ba, dole mu yi masa ɗan adalci na shekara ɗaya tukun kai. Ko ɗan bol ne yanzu ka sayo shi sabo, in yana buga bol, ai ba za ka ce yau in bai sha bol ba kawai ka kore shi kuma ka sayo wani ba. Sai ka ba shi ɗan gap ka gani. Ai mu dai 'yan Najeriya muna da sauri ne. Shine sai mun zo traffic light ma za ga mutum zai wuce da gudu wai ba kowa, kuma ba ba shi hannu ba. To abin da yake kashe mu kenan. Ni ina so Najeriya su yi haƙuri kaɗan, a yi masa nazari, mu gani zuwa shekara ɗaya kamin mu fara maganan ya gwamnatin nan take, me ya zai yi. Ba amma yin adawa za su ci gaba su faɗa, don dama adawan kenan yi. Don ba ga ko a kotu da suka je ba, da ba su samu nasara a Supreme Court suka ce bai ba. Amma kuma shi obedient din Supreme Court ita ta kori gwamna Andy Uba, aka ba shi ticket daga Supreme Court. Amma yanzu ya ce Supreme Court ba su yi aiki ba saboda ba su ba shi ticket ba. Ka san mu in Najeriya, in kaga dan Najeriya ya fito a kotu yana ihu ba yi muna adalci ba, to ba ba fatin su ba. Amma ga Debilio na Bayelsa a lokacin nan, za a rantsar da shi ranar Juma'a ba, ranar Alhamis aka kore shi na APC. Amma kaga mu ba mu yi magana. Mu mun yarda da kaddara, mun yarda da haka take. Kuma ina son mutane su yi haƙuri, a ɗan ba shi shekara ɗaya mu gani. In aka ga shekara ɗaya ba wani abu, to lokacin ne za mu fara maganganu. Amma a yanzu ai shigowa kawai yayi.
Amma a yanda ka san shi Bola Ahmed Tinubu, kana ganin zai iya taimaka Najeriya a yanda ka san shi?
Ai yanzu ka in na faɗa sai su ce saboda ina tare da shi ne. Saboda ni dai na san shi mai mutumin arziki ne, mutum ne wanda baya manta abun da aka yi masa, mutum ne kuma wanda yake cewa in yayi magana a ɗaya haka zai tsaya. Shi baya canja magana. In ka duba shi, in yayi magana yake ga abun da za a yi fa, baya canja wannan magana. Kuma ba wanda zai ga mishi kaza. Kuma mutum ne mai jin shawara. Yanzu in na ga na ce ai abu kaza ne an yi kaza, zai ce to bari in gani. Bayan kwana uku fudu zai kira ni ya ce yayi. So mutum wanda yake jin shawara zai iya ci wani abu. Abun da ya kashe Buhari a lokacin, baya jin shawara. In ya ɗauka kawai abun da ya ga dama shi ke. Akwai masu bashi decision a cabal. In suka su ba kuma ba su yi zaɓe ba, su da ko ƙuri'a, su kuma daura ƙuri'a ma ba da ita. Amma su ne masu gaya masa abun da za a yi. Amma Tinubu ba da wa'annan mutane. To sai na ga mu bashi ɗan gap kaɗan. Kuma ni na tabbatar a 2027 ba wai sai an yi campaign ba ma, Tinubu zai ci zaɓen sa ne nit, saboda kamin lokacin ya duk abun da ya kamata ya zai wa talaka na san zai yi shi. Duk alƙawarin zai wa talaka na san zai yi shi.
A ka ɗan taɓo magana ta kotu ɗazu da kake magana. 'Yan Najeriya suna ta ƙorafe ƙorafe, musamman ma akan wasu zaɓuka da aka yi da kuma yadda aka yanke hukunci a wasu jihohi, musamman ma a zaɓe na gwamnoni da aka gudanar, kamar jihar Kano, jihar Zamfara, ga jihar Filato. Duka ana ganin cewa kamar ku gwamnatin ku ta tarke, ko kuma in ce tana kawo naƙaso a fanni na shari'a a Najeriya, wanda wasu ke ganin cewa kuna ƙoƙari ku cuso wasu gwamnonin da ba su al'umma suka zaɓa ba.
To Allah ya sa ni lauya ne, na san meye law ɗin. Wato bari mu je na Plateau mu yi ɗaya ɗaya. Na Plateau, su a PDP sun je kotu suka ce wannan primary ɗin ba a yi shi ba. Su tsakaninsu da party da party.
Rikicin cikin jam'iyya kenan.
Sai ta ba da directive ta ce a je a sake a yi. To amma su sauran su ɗin, tunda suna da matsayi, wasu su duka suna ci a member ne na rep, kawai sai suka yi da ƙarfin tuwo, kawai suka je kawai suka tsaya suka yi. To wannan abun shine aka ce a lokacin da za su yi, akwai abun da party suka no structure in the party kamin suka yi. In ka duba abun da suka karanta kenan. Kuma duk a irin shi ne ya faru da Zamfara. Lokacin da aka je ɗin nan su aka kawo Matawalle a PDP ɗin nan, sai da kansula ma sai da aka kore shi a Muna APC, kaga mun yi magana.
Sai da aka kora.
So wannan is allowed ga lokacin ya kamata su yi shi ba su yi shi ba. Yanzu kotu ta riga ta ba da directive na ta kori 'yan majalisa guda takwas already. Yanzu sauran na state din kuma da gwamnan kuma kaga jiya sun dan bashi dan break.
Sannan na Kano, a lokacin da ya tsaya din a matsayinsa na gwamna, shi ba memban na wannan party ba ne.
Shi Abba Kabir Yusuf?
Yana nan a PDP sa, bai fito ba har aka yi wannan zaɓe. To ta ina ya samu wannan ticket ɗin har ya zo ya contest na gwamna ne?
Amma suna cewa ai sun je sun sa da
Ba su sa ko ba. Ina suka yi convention aka zaɓe shi? Kamar mutane ya kamata mu yan siyasa mu yau kanmu alam nashara. Abun nan doka ne, ya kamata ka yi shi, ka yi shi. Wani act ne suka yi conducting zaɓen su? A ina ne suka yi convention din? Ai abun da ya faru kenan. Sannan na Zamfara, Maradu da Bukkuyum din da Birnin Magaji, ba a yi zaɓe a wajen ba. So tun da ba a yi zaɓe a wajen ba, kuma shi gwamnan wanda yake lokacin defense minister yanzu, Matawalle, daga Maradun yake. Kai dan Maradun ne, local government ɗinsa kenan, kuma ba a kawo ƙuri'ansu ba. To ba dole ma a yi winning ɗinsa ba? Kawai su sun ce ko ta yaya za su iya su ci. To sun yi amfani da ƙarfinsu, sun ce sun ci zaɓe, kuma a can a sama ba su ci zaɓen ba. To shine aka ce yanzu a je a sake a yi wannan election ɗin. To kaga yanzu in aka sake wannan election ɗin na local government guda uku, ƙuri'an za ta nuna waye ya ci wannan zaɓen, kuma ina yake, kuma dole ne a yi wannan zaɓen. To kaga wannan duka haka take kawai. A yadda ni na gani kawai, ni inda su ne kawai zai jira 2027 kawai.
Kamar in kai ne Abba Kabir Yusuf na Kano?
Ko ni ne, ko na Plateau, ko Abba Gida Gida, ko Dare, Lawan Dare a Zamfara, sai in haƙura kawai. Don already ba ka da wani weight da za ka ɗaya wannan abun. Is a constitution, baka bi shi ba, baka bi tsarin da ya kamata na demokradiyya na law ɗin. Tunda baka bi doka ba kuma an nuna maka doka, ai baka da wani magana ma da zaka.
Kana ganin ko a nan gaba a kotun koli ba za su samu nasara ba kenan?
Kotun Allah ya isa, ai dama muna jiran sa kotun Allah ya isa ɗin. Maybe zan dawo wani program daban ranar in na dawo nan, don wannan kam kaman shan fura ne kawai. A matsayina na Bafulatani, kaman shan fura ne nake gani wannan kawai. Ai akwai doka. Lauya ne ni, doka ta nuna kaza ne sai ka yi kaza. Tunda baka yi wannan bit of dokan ba, ya ma za ka yi ka je ka za ka yi abu? Ai ba zai ba.
To amma misali kamar su al'ummar da suka zaɓa suna ganin cewa kamar ba wanda suka zaɓa ake ƙoƙarin a dawo da shi ba. Ka ganin kamar misali ra'ayin jama'a ya fi doka muhimmanci?
To ai Da yawan su wanda suke zaɓe ɗin, wani ma bai san meye kotun ba. Wani ma kawai an taɓa kai shi police station, an yi belinsa, daga wajen ya fita da gudu, bai san ma meye dokan ba. In baka san doka ba, ai baka san meye ba, sai dai ka zauna wajen mai shayi. In an zo ma Indomie ka ci, ka fara ce ku ba ku yarda ba. Amma kotu ta riga ta yarda yi. Abunda kotu ta addamar ai shine za a yi, kai naka kawai kana magana ne kawai. Kuma doka ta nuna cewar in kana wannan party, bayan da za a yi ka samu wani ticket daban ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi a yi convention a fitar da kai a matsayinka na ɗan takara. To inda ba a fitar da kai a wannan bayan samu matsala. To shine matsalan kenan.
To ya yanayin kuma wannan gwamnati da aka shigo ta Tinubu, kana ɗaya daga cikin jigo na ita wannan tafiya da ake yi a halin yanzu. Akwai halamu da yake nuna cewa a nan gaba kaɗan za mu tsammace ka wataƙila a wani mukami kenan?
Eh to, mukami daga wajen Allah ne. Amma ina ga haka ɗin. Dama ai siyasa nan za a biya ka, ba sai mutu a lahira ba. Nan duk abin da za a baka nan za a baka. In ba bani ba ina na, amma ni ina tsammani za a bani, don nan za a biya ka dama. In ka mutu kowa ita kansa yake.
Sosai.
Nan ne za a sallame ka, kamar in ka je kasuwa ka sayar da saniya, kai dillali ne, ba na saman za ka samu na lada ba. To ladan ka nan ne kawai. To lada na anan ni nake jiransa, ba wai sai na mutu ba. In na mutu kowa ta kansa yake.
Ya batun siyasar jihar Bauchi kenan? Kai dan jihar Bauchi ne, amma kana shiga siyasar Bauchi ko baka shiga?
Ina ciki tsundum. Duk kamfen da aka yi na Sadiq ina ciki. Ko duk wajen da aka je kamfen duka da ni ake tafiya.
Shi Abubakar Sadiq ya je ya kalubalanci nasarar Sanata Bala Muhammad a jihar Bauchi, gashi na har an zo kotun ɗaukar ƙara amma bai samu nasara ba. Kamar misali hujjoji ne ba ku da shi gamsassu, ko kuma dama can kun sha kayi ne a zaɓen?
A zaɓen da aka yi a can, Sadiq ya kada Bala. Confirm wannan haka ne, don ina garin kuma ni ma na yi zaɓe. Mun kawo local government mu a Gamawa. Ni daga Gamawa nake kuma.
Amma me dalilin ka na cewa ya faɗi?
Yauwa, dalilin da yasa akwai wajen da ba yi zaɓen, kawai sun dinga dangolin su yanda suka ga dama a gefen Toro ɗin nan. Gwamna da kansa, House of Rep yanzu, House of Rep, present House of Rep yanzu na Alkaleri Kirfi ai APC ne, kuma sitting gwamna, kuma garin su kenan.
To kaga inda ya ci wannan sai a ce eh ya ci, amma baka ci House of Rep ma na garin ku ba, ya za kai ka ce ka ci wani zaɓe ba?
Amma misali zaɓen su ba lokaci ɗaya aka yi ba, shi House of Rep.
A rana ɗaya kai House of Rep da na shugaban ƙasa. To kuma bai kawo House of Rep nashi din ba. APC ne suka kawo zaro, kuma senator yanzu na Bauchi South ɗin ai APC ne. So kaga akwai da zaka nuna, zaka ga cewar garin da ka fito wannan wajen an kada kai da zaɓe, ya za a yi ka ci zaɓe gaba ɗaya state?
Baka tsammanin kamar su al'umma mutum suka zaɓa, ba fati ba, ba jam'iyya ba?
A ai mu ini ina nan, na ga yadda aka yi zaɓen, na ga komi da aka yi, witness ɗin da aka yi presenting nasu ɗin ne bi, don ni ban tun da aka yi ban je wannan kotu ɗin ba, ban san ya aka yi ba, wani confirmation suka yi na witness ɗin. Ka san za ka yi filing witness, sai ka samu witness wanda zai tsaya yi magana a kotu, ba wanda zai zo kawai ya yi magana ce, "Eh, ni dai na san unit ɗina kawai da ward ɗina." To unit ɗinka kawai shine waje.
Amma me kake gani zai iya faruwa a kotun koli idan aka je a zaɓen Bauchin, musamman a ƙarar da aka shigar?
Eh, a nawa niyyar da nake so a kori Bala. Ai ni dan APC ne. A ni abin da nake so a kurtume shi kawai a ba APC.
Kamar baya yin abin da ya kamata ne ko kuma kawai saboda
Shekarun da ya yanzu fudu din ya sake yanzu yana so ya je na biyu din. Hanya ɗaya ya nuna ta kilomita guda 12 zai yi a 11 a biliyon 11. Kaga kowane kilomita ɗaya ga kowane kilomita a biliyon ɗaya
biliyan ɗaya.
Kuma shi da kansa yana kamfen ya ce fenco zai biya, yana biyan fenco babu, salary babu. Ai ina da yan uwa yanzu suna aiki, sai dai su kira ni. Dan 30,000 ma ba su da shi wanda za su yi suna aiki. Akwai wanda suke aiki a health, akwai wanda suna ticoci ne. Sai ka akwai makaranta a cikin Bauchi wanda muka je kamfen a anguwan Makafi, roof din ma ya riga fita, 11 in yayi an tashi daga makaranta. Shi irin ta yi wannan makarantar da ita yi shi yanzu da zai zo gwamna ne.
Akwai abubuwa da suke faruwa misali a rayuwarka. Idan muka kalli rayuwarka yanzu, kai menene za mu iya cewa burin kai yanzu haka?
Ka ai ni yanzu a rayuwa na kam alhamdulillah, ni yanzu komi da komi akwai. First dai ni ban taba zuwa asibiti ba, wajen da na gode wa Allah, ni ban taba kwantar da ni asibiti ba tun da nake. Ni ban da wannan alluran sojojin wanda ake TIB ba ta min ma allura ba ni.
Gaba ɗaya ma?
A ko irin wai chloroquine da ake mutane na fever ko me, kuma ni ba yanzu haka in na gwada jini na, ni ba da hawan jini. Don ni in garin Allah ya waye kawai na tashi kenan, na san cewa abin da Allah yake so shine zai. Ni ba na tunani ka je ka faɗi a banza ka mutu kuma abin da kake so din bai zo ba. Ni babu. In an gwada jiya jiya na je aka gwada jini dina 120 over 63. Kaga ko kai ɗan ƙaramin yaro sai haka jinin ka yake. Babu wani abu, ni ban taɓa zuwa asibiti ba, kuma na gode Allah ban taɓa kuma in shiga wata matsala wanda wai gata ban taɓa yi ba. Allah bai taɓa sani wannan.
Kamar misali kula da lafiya ne ko kuma wani irin tsari ne ka ɗauka haka?
To ni kullum gudu nake da safe a matsayina na tsohon soja, kullum da safe sai na je exercise, jini na kullum a motsa yake, kuma in ka gani ma ka ga aja ne kowane lokaci. Kuma akwai abu da zan gaya muku ko yara, aure da yawa yana ƙarasa kashe mutum da wuri.
Kamar yaya?
To misali kai yanzu kullum in ka samu abu daga wannan matar sai wannan matan, ka yi aure yau ka yi aure gobe, wasu matan zaman lafiya suka zo, wasu kuma sai sun tada ma hawan jini. To maimakon ka yi aure ka huta sai ka dinga leƙa windo sai in dare ko sun yi barci kamin ka shigo, kaga akwai matsala wannan abu. So ya kamata ka san me za ka yi wa rayuwanka, ya za ka yi ka zama wani abu a gaba. Kuma lafiya ma ai wani abu ne, amma in ka zo baka da lafiya kaga an samu matsala.
Ƙwarai kuwa. Idan ka kalli matasanmu sun ga rayuwarka ta yi kyau, wani ya ji ana cewa Gololo Gololo yana sha'awa ya ji dama shine kai. Wannan wanda yake irin wannan tunani da yake kallon ka yanzu, waɗanne irin shawarwari za ka bashi idan yana so ya zama mutumin kirki?
First, ya zama mutumin arziki, ya zama ba zai karya ba, ba zai yaudari mutane ba. Na biyu kuma ya zama ni, amma kada ya crossing irin abu da na yi, don ni fa ba abun da ban sayar ba a duniya. Irin kasuwan koli ɗin nan ma za mu je mu bi su ranar kasuwa, mu je mu bi su, ba abun da ban yi ba wanda ya tabbatar cewar ina yi wannan karatun. So ina tsammani wani ka ai wani yayi wannan ma ba zai iya ba, zai gudu. Sai da na dinga sa wando ɗaya shekara ɗaya, wando ɗaya shekara ɗaya. In dare zan ɗan wanke shi in kakkaɓe in ajiye shi. So it's not an easy task.
Wando ɗaya kai shekara kana sa shi?
Shekara ɗaya. Na saya wani jeans ubansu kawai kenan, dare zan wanke shi zan shanya shi, in ya bushe da safe zan sa shi kuma.
Shi kaɗai kake ta amfani da shi?
To ina ba kuɗin da zan sayo wani kuma. Kuma a lokacin ina primary school, kaga magana ma in sai wani, sai da wani inyamuri ma Rafael ya zo sai mun da matar da nake zama a wajen ta, ita take saya min kaya. In ba haka ba ina ba kanta. To ina fata, ni ba na fata ma yara na su zo irin wannan. Don shi babana baya son yi makaranta. To kaga baya so ma yi min komai saboda in kada in yi.
Ƙwarai kuwa.
To da Allah ya sa kuma zan yi, na yi.
Ta yi.
Kuma ina fata yara matasa Allah ya ba su zuciya na yin abu. Na ɗaya dai, kada su shiga maganan wannan cyber crime ɗin nan. Ba shi da amfani.
Dan fara haka.
Shaye-shaye, ni har na fita daga soja ban taɓa shan kowane ruwa, banda ruwa bana shan komai. Yanzu haka ni bana shan rake, bana shan mangoro, bana shan shuga. Shayi ma ni da zuma nake sha. Duk abu da na sha in na ga bai yi min ba, bana ƙara shan shi.
Shikenan.
So in ka shiga wani waje a ce kai shaye, ya zaga yanzu arewa ka duba wani abu. Masu sayar da wiwi ɗin da cocaine daga kudu fa suke zuwa.
Ƙwarai.
Su kawo muna kuma su sayar wa yaranmu, su sayar wa ƴaƴanmu da jikokinmu, kuma su sha su dinga hauka a titi. Kuma wai suna jin daɗi. Kai kana jin daɗi yaya?
Shine.
Na je gidan wani yaron wani abokina a Kaduna, baban baya nan. Ya yi tafiya, sai na je na tura ƙofar, ban san ƙofar ba ne. To ko bola ya fi wannan ƙofar.
Bola ma.
Bola, yaron cocaine kawai ya koma cocaine kawai. Kuma an kai shi waje ya yi karatu. To a Dubai aka je ya yi karatu, ba abin da ya dawo da shi banda shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Na gaya baban da ce wannan yaron wanda ka sa abin da za a yi. Baban ya zo ya fita, na sa yan drugs suka kama shi.
Shine.
Yanzu yana rehabilitation yanzu haka wajen drugs. So yaranmu matasa ya kamata su nutsu, su san abu da za su yi, su san meye rayuwansu da za su yi, kuma meye za su yi a nan gaba.
Sosai.
Don baka sa abu da za ka yi a gaba ba, har abada akwai wahala.
Wani yana so ya zama jami'in tsaro, musamman ma soja. Idan mutum yana da wannan ra'ayi na zama soja, waɗanne irin shawarwari za ka ba shi saboda shiga gidan soja kuma ya gama lafiya?
In za ka shiga soja dai first, in ka shiga, kamin ka shiga, za ka je ka yi test, a gwada jininka, a gwada ya kake, za ka iya ko ba za ka iya ba. Sannan in ka shiga ka je ka gama training din, kamin ka gama training ma fa soja akwai matsala sosai.
Akwai matsala.
Saboda kaga da safe akwai abin da ake kira morning PT, da safe sai kun je gudu. In kuka dawo za ku je parade, POP, kamin ku yi passing out kenan. Za ku je weapon training wanda yanda za ku dinga koyon riƙe bindigan nan. Sannan za ku je obstacle course, za a dinga tsallen rami, a dinga hawan igiya. Abun in baka da dauriya fa ba za ka iya ba.
Ƙwarai.
Sannan in ka shiga soja fa shi babu no.
Kuma yes ne.
A babu no. Kuma soja su ba su da good evening ko good afternoon, good morning ne, ko da dare ma good morning sir. Yau su nasu kenan. Kuma ni ban taɓa ma in ji aikin da yake da daɗi irin aikin soja. Saboda shi ne in ka fita a yanzu haka ka fita kana nan. Amma duk wani aiki ka duba shi, in ka fita kamar aikin ɗan sanda, daga ranar da ka fita ka ajiye shi kenan, baka da wani respect na gaba da kai.
Babu.
Amma yanzu ni ina zaune a nan zan iya kira cewa misa in ce kaza nake so zai yi. A yanzu zan ce kai wajen ina so aiki, zan ce to shi kenan kuma zai yi.
Ƙwarai.
Amma kaga yan sanda ne ba zai ba. Ko wani ai jami'an tsaro in ka fita ka fita kenan.
Ba zai ba. Ƙwarai.
To a duniya babu aikin da ya fi kama aikin soja, ko na sama ko na ruwa. Respect ɗinka har ka mutu. Kuma ko ina ka je sai an yi maka wannan abun. Tan da na zo zan tafi ni ina da yar uwa ya sinosis ina a Niger, mai gidanta tana aure a Niger, ta yi aure har da jikoki, mai gidan ya rasu zan je gaisuwa. Ina zuwa Katsina kawai na kira brigade commander. Aka bani escort don ana wani tare mutane a hanyar Jibiya ɗina, aka raka ni har bakin boda. Na je zan dawo kuma aka raka ni kuma aka kawo ni wajen da zan shiga jirgi. Kaga wannan ai sai aikin soja.
Sosai sosai.
Sai soja da ɗan sanda ne na kira, sai kwamishina ya ce ai suna wani waje kaza ba su dawo ba.
Ƙwarai.
So aiki the best job shine aikin soja. Ya fi kowane daɗi, ko na ruwa ko na sama ko na ƙasa. Yara kuma su shiga sosai don yana da kyau.
Amma za mu iya cewa tun da ka shiga aikin soja har ka gama baka taɓa regretting da na sani na shiga aikin ba?
Har gobe da safe ma ni ba regretting ba, ba wai bayan na tafi ba ma, ba wai shigan ba, a yanzu ma ni ban taɓa regretting. Ina zan ɗan regretting ga ɗan pension na har yanzu. Kamin ka ce ko ba zan ji alert. Ni da za a sake ma a ɗauke ni ma zan koma ɗin ma.
Gidan sojan.
Eh, a Papa Lolon ba da zan koma kuma kawai. Saboda aikin ya yi min kawai ne.
Idan muka kalli matsala ta tsaro a Najeriya da halin da ake ciki yanzu, Idan za ka ba da shawara na hanyoyin da za a bi domin a magance matsalar tsaro da Najeriya take fuskanta, waɗanne irin shawarwari za ka ba da?
Shawarar da zan bayar yanzu shine su manyan sojoji, ko da shi Lagbajan dama ya yi command, na gani a 72 Battalion a Makurdi, kuma ya yi GOC a kuma ya yi GOC a one div kamin ya bashi wannan ɗin. Mutanen wanda aka sa yanzu, sojojin da kansu in ka tambaye su za su gaya maka ana ba su arrears ɗin su ai. In soja zai yi aiki, ko na sama ne ko na ƙasa ne, in dai ba za a bashi kuɗinsa ba, in dai ba za a bashi hakinsa ba, ai akwai matsala.
Sosai.
Su tabbatar hakin sojojin nan ya je wajensu, saboda Allah ya ɗora musu nauyin wannan abun. Ko kai Kiristan ne ko kai musulmi ne, in dai mutum yana ƙarƙashin ka, Allah ya ɗora maka nauyinsa a kanka.
Sosai.
Kuma in baka bashi ba, in ka mutu ranar gobe kiyama sai Allah ya maka hisabi kai da shi.
Sosai.
Ba za a ce ba wani leader wanda zai ce shi ba zai ɗauka kaya daga waje ba, ba zai yi ba, har da ni ɗin ma ce.
Sosai.
Amma akwai bambanci wanda in ka ɗauka kaɗan shi ma ya ɗan samu wanda zai iya aiki. Kuma a shugaban ƙasa a yi musu proving su sayo makamai na zamani. Makamai na zamani wanda za a yi amfani da su, da weapons wanda za mu yi amfani da yanzu. Mostly systematic abin da ake da shi shine weapon na artillery. Da yawa shine za a yi shelling daga nan ko za ka yi shelling ko ina ka ga dama, ba sai ka je kuna face to face ba ma. Da tanks wanda za a ba armor tank wanda za a advance da shi. Idan in an ce mechanized, bai kamata a dinga tafiya a kafa ba kuma.
Bai kamata ba.
Ya kamata a je da armor tank, kuma akwai wani rivers wanda ake kira bulletproof ne ita. Ita ya kamata yanzu mu samu. Da Leopard. Wanda in an harba ma ba abin da zai samu wannan tank ɗin. In an sa bomb ma ya taka ba abin da zai faru. To shi ne ya kamata yanzu system na Najeriya mu same shi, don saboda in sojan ɗin nan sun yawa, shi ne ya kamata mu samu. Shawara ta wannan wajen.
Idan ka kalli gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma halin da 'yan Najeriya suke ciki, me za ka faɗa al'ummar Najeriya akan wannan gwamnati?
Gwamnati in ta zo a sabo-sabo, kamar irin sai an ba ta ɗan lokaci. Yanzu yanda na gani, ka san kamin shi ya zo, canja kuɗin nan na Emefiele nan da ya muna, ya riga durƙufar da ƙasar nan. Saboda sai da ni ina da kuɗi miliyon 100 a account ɗina, sai da na zo ina roƙon 10,000. Wallahi.
Kai.
Ba yanda za ba, to ba kuɗi sai dai ka yi transfer.
Babu.
Na in ka zo saya wani abu kuma mutumin shi kuma yana son kuɗi.
Sosai.
Kuma ina da problem wanda zan ba da kuɗi, babu kuɗi. Transfer kuma shi bai da account wanda zaka saya. Duk ba kowa ne mai account, in ka je zaka saya abu sai ya ce maka bai da account.
Gaskiya.
To ya kuma ko a yi transfer ɗin bai ba kuma a ce ya yi decline. Ba kuɗin ka nan sai ka je ka cika form a banki.
Sosai.
Mutumin ya riga gallaza wa jama'a. Ina mamaki ma, ni na gode yanda aka ce a kai shi prison ɗin tukun kamin lokacin nan. Don ni da ni ne shugaban ƙasa ma ranar ma zan ce a ɗaure shi ma kawai. Ya ji wa mutane abin da ya kan, wallahi ya ji muna.
Kamar ai ya samu goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ai haka.
To goyon shugaban ƙasa, shi fa shugaban ƙasa shi ba banka bane, shi banka ne fa, shi soja ya sani, banda bindiga me ya sani? Ni yanzu don ka bani wani aikin banki, ai ka bani shirme. Ko kuma aikin agric. Saboda ban taɓa zuwa gona ba. In ka ce wani minista na agric ne ko kuma finance, ai ka ba iska, saboda ban san yadda zai calculation ma me za a yi ba.
Shine.
Amma in ka bani interior ko defense, dama security ne, na san wannan. To shi Buhari ai bai san meye wannan ba. In an gaya mishi abu kawai ya ce eh haka ne.
Shikenan.
Sai ya yi. Kuma Buhari lokacin da yana mulki na fa ba shi yake mulki.
A'a.
Mamman Daura ne yake mulki.
A dalili?
A yauwa. Wannan mutumin Emefiele so nawa na gan shi a gidan Mamman Daura? Ai an nuno su so nawa a bidiyo gashi. Ya zo a wajen shi. Duk shawaran da ya ba Buhari shine Buhari zai. Me yasa yanzu shi Mamman Daura ya fito mana ya ce ni na Gololo na accusing ɗinsa kaza? Mamman Daura da Tunde su ne suke mulki.
Kamar su suka jefa 'yan Najeriya ma halin da
Su ne suka wahalan da muke sha duka su ne. In dai ana so a kama mutane wanda suka ɗauki kuɗin Najeriya, in dai ba kira wannan mutane suka explain ba, da Allah daina kama 'yan Yahoo boy.
Ana nuna su kawai akan miliyan 2, miliyan 10, ana cewa ga yau ga ƙato in yawo suna nan, mutane ba a tume su ba, kawai zuwa na neman mutane, ƙananan mutane kawai ana walar da su. Sai a kama yaro akan miliyan 5 ko wani parade nasu. In dai suna zo su aiki EFCC, don Allah su kira wannan mutane a yi mana explain. Kai ne kana nan a kana sayar da recharge card, kuma ka zo ka saya gida, gashi a gate na fila, ba wai wani boyewa ba ne. Ga filaye wanda na san su, gidaje wanda ya sassaya a Kaduna, daga an daga gida ina samu kuɗi? Waye babansa? Da mutum mai sayar da recharge card ya zama multi-trillion a shekara 8, to ina samu kuɗin? Sabu ai ba ma so mu gaya kanmu gaskiya. Ina ya samu wannan kuɗi? Ai magana gaskiya ne. Kuma Imam Daura kame zo bai da kuɗin da zai je asibiti, yanzu ya koma London gaba da ina ya samu kuɗin da ya koma London?
Menene saƙonka ga 'yan Najeriya na ƙarshe?
Saƙona da 'yan Najeriya, matasa da mata da maza da mu tsofaffi, mu yi haƙuri mu ba gwamnati nan lokaci. Ni na tabbatar mutumin zai aiki, Tinubu zai aiki, don mutum ne wanda na san shi fiye da shekara 20 yanzu. Kuma ban taɓa ji ya yi alkawari ya saba ba. To ni na yarda da shi, kuma na san cewar zai yi, kuma a yi haƙuri, kuma ba za a yi regretting zaɓensa ba, ba za a ce da na sani ba.
To masu kallo da sauraro, shirin Mazan Jiya kenan kuka kalla kuma kuka saurara tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, wanda a daidai wannan mako muka sami zarafin tattaunawa da Dr. Garus Gololo kenan, wanda muka shafe kimanin awa ɗaya muna tattaunawa da shi, inda ya fara ba mu tarihin rayuwarsa, gidan soja da ya yi, da kuma siyasa da ya fantsama, da dai sauran abubuwa da suka shafi rayuwarsa, har ma da abubuwan da suke faruwa yanzu haka a Najeriya, tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma sabuwar gwamnatin nan ta shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A daidai wannan gaba nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin ji da kuma kallon bakon da za mu zo muku da shi a makon da za mu shiga. Dakta, muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.